Siyasar mu a yau. Assalamu alaikum. Masu saurare, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na siyasar mu a yau. Shirin siyasar mu a yau kamar kullum shiri ne da yake ɗauko muku 'yan gwagwarmaya a siyasa yana jin ta bakin su game da ƙulle-ƙullen da ke ƙullewa a warware na siyasar ƙasarmu ta Najeriya daga ɓangarori daban-daban na cikin ƙasar ta Najeriya. Yau ma a cikin shirin mun karɓi baƙoncin wasu 'yan gwagwarmaya a jam'iyyar PDP da ke ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya. Sun zo domin fesar da farar kumfar da ke bakunansu. Ga dai Umar Yunusa da Lauje ya kuma faɗowa cikin wannan shirin a karo na biyu.
Sunana Umar Inusa da Lauje.
To, Malam Umar, ga ka a cikin shirinmu na siyasar mu a yau ka sake dawowa. Jiya 18 ga watan Oktoba shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya ƙaddamar da bikin bama 'yan jam'iyyar PDP wanda suka tattaro komatsan su dawo jam'iyyar adawa, jam'iyyar mulki APC, ya ba su tuta. Ya kaji?
Eh to, alhamdulillahi, wannan ba da tuta ta nuna mana, ta ba da wata ma'ana. Ma'ana da ta bayar shine muna fata, muna kuma roƙon su 'yan jam'iyyar APC da su taimaka su yi duk yadda za su yi su tsayar mana da shi wannan ɗan sarkin ƙauye, wato wanda ake kira ana ce mai Yarima.
Ɗan sarkin ƙauye ne.
Eh, ɗan sarkin ƙauye ne mana. Daga gidansu fa Alhaji sai ai daga gidansu sai daji. Eh, shi ɗan sarkin ƙauye idan Allah ya bashi dama, an bashi dama a wannan al'amarin, mu 'yan jam'iyyar PDP na gari waɗanda muka saba da irin wannan gwagwarmayar ta a ci amanar mu, a tashi daga jam'iyya a zama mutum sai a guje mu saboda kayan mu. To lalle idan Allah ya taimake mu suka bashi wannan takarar, lalle kan mu sun taimake mu 'yan jam'iyyar PDP, muna nan za mu haɗa shi ɗan marayan zaki sai ya haɗiye shi.
Za ku kare shi?
Ya yardar Allah.
Kuna da ƙwarin gwiwa haka?
Ai ɗan marayan zaki ne zai cinye shi. Da yardar Allah zai cinye shi.
Wane ne ɗan marayan zaki?
Ɗan marayan zakin nan zai bayyana a gaba, za ku gane kowa ya ɗan marayan zaki ba shi da kowa.
Yanzu ba za ku bayyana wa al'umma ba?
Zan bayyana wa mutane, amma sai a gaba zan bayyana musu ɗan marayan zakin nan da zai haɗiye wannan ɗan sarkin ƙauyen.
Shi ɗan marayan zaki ɗan takara ne a jam'iyyar ku ta PDP?
A ina nan yana wa jam'iyyar nan fafutuka. Ina nan zan bayyana shi, za ku gane wannan ɗan marayan zakin. Da yardar Allah zan bayyana shi, za su fahimce shi, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya taune yariman nan har kashin da yardar Allah.
Kuna da wannan ƙwarin gwiwa?
Da yardar Allah jam'iyyar PDP ita za ta sake kafa wannan shugabanci Ikara da Kubau da yardar Allah. Muna nan ba za mu janye daga irin maganganun da muke na gaskiya da muke faɗi ba.
'Yan jam'iyyar adawa har yanzu suna ta raɗe raɗin cewa PDP ta mutu a ƙaramar hukumar Ikara.
A'a, APC dai ta mutu a ƙaramar hukumar Ikara da Kubau.
APC a ita take mulki a ƙaramar hukumar Ikara.
A'a, ai mulkin Baba Rodo ne, domin mu muka ci zaɓe.
Ga ɗan majalisar ga ɗan majalisar tarayyan da ya ci a jam'iyyar ku ta PDP ma ya koma waccan jam'iyya ta APC.
Ai, ɗan Na gode Malam Babangida da kace da ya ci a jam'iyyar PDP. Kaga da a jam'iyyar APC ya ci sai mu ce to kaga matacciyar jam'iyya ce ije ishige ta, kuma in Allah ya da yadda 'yan ƙasa suka karɓe ta a wannan ƙasar, da yardar Allah, in Allah ya yarda sai mun sake kawar da su daga kwansa har kwarkwata su, za mu kai su gefe guda da yardar Allah, mu kafa gwamnati, gwamnati ta adalci, gwamnatin mutane.
Amma da Lauje, kana cewa jam'iyyar APC ta mutu bayan shugaban ƙaramar hukumar makama ɗan jam'iyyar APC ne.
A to je kana yi ka wannan, ai je kana yi ka ne. Da an sa akwati shi da ya gane je kana yi ba, da a sa akwatin mana.
Ba
Alhaji, da an sa akwati shi da ya gane kurin shi, ai je kana yi ka ne. A sa ka zaɓe ba a kaɗa zaɓe ba, a ce an rubuta ka ci zaɓe, ai wannan ba zaɓe ba ne Alhaji. A sa a yadda aka buga da sauran, har shi wannan dan hilingen da ya tashi daga cikin jam'iyyar PDP ta fitan, Alhaji ya samu dama daga gurin bai samu daman nan. Alhaji, mun taka zaɓen nan, mun ci zaɓen nan, ƙaramar hukumar Ikara mun tattara zaɓen mu guri guda. Alhaji, dan majalisar mu na tarayya a na jiha, na jihar Kaduna, wato Alhassan Muhammad Datti, shi ya rungume mu ya ce mu zo mu je gashi can za a ƙwace mana zaɓe shi na wannan yariman. Alhaji, haka ya ɗibe mu cikin dare muka tafi mu je mu tarar da ward ɗinsu guda ɗaya, Kargi ward, ana ta ƙoƙarin cuku-cukun ya za a yi a murɗa zaɓen nan. Alhaji, muka tsaya tsayin daka, muka ce a haɗa mana zaɓe, aka haɗa mana zaɓe, muka ɗauki zaɓen muka tafi da shi zuwa local government ɗinsu. Ana can ana nuku-nuku yadda za a yi wai sai an murɗa zaɓe, saboda bai ci ward ɗin, bai ci local government ɗin shi ba inda ya fito shi wannan Yariman bai ci ba Alhaji, bai ci ba, sun kada shi zaɓe Alhaji.
Shi Yarima.
Amma da aka zo aka tattara zaɓen nan aka haɗa da namu, Alhaji, sai gashi mun yi bitin ɗinsu, mun wuce su a ƙuri'u, ƙuri'un ba nan misali ba. Muna faɗa mai siyasar nan tana Ikara, kuma a nan Ikara Alhaji ya san akwai gogaggun 'yan siyasa na gari waɗanda suka mai kamfen ɗin nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, tun da ba su kuma bi waccan gayyar ta na ayi gayyar tsiya ba Alhaji, ai Allah ya taimake mu.
Su a cikin waɗannan 'yan siyasan babu wanda ya fi shi jam'iyyar APC?
Gaskiya in dai ɗan siyasa ne na gari, lissafaffen ɗan siyasa mai hankali wanda ya san me ake yi, me ake jiya, Me za a yi yanzu, yake da tunanin me za a yi yanzu, tabbas ba wanda ya bi shi.
Su waɗanda su bi shi ba jajirtaccen 'yan siyasa ba ne?
Haba, baka ji ya ce gayyan na ayi gayyan tsiya ba, Alhaji?
Shi Yarima?
A gayyan na ayi ce mana, Alhaji. Shi da kanshi ya ce ya tafi gayyan na ayi gayyan tsiya. To dan ayi in bai gayyan tsiya ba, me zai yi?
Waccan jam'iyyar ita ce gayyan na ayya?
A ita ce mana. Ai shi karan kanshi Alhaji na ayye ne, ayye ne ai ko? To Alhaji, shi kanshi ai na ayye gayyan tsiya ce. Duk wanda ya bi shi ya bi gayyan na ayye gayyan tsiya. Wannan shine gaskiyar magana kawai, Alhaji. Gayyan shiriri ta ce, Alhaji. Gayya ce, Alhaji. Wani ma bai ma san ina aka dosa a harkar siyasa ba. Bai san ma me ake yi ba.
A cikin magoya bayan nashi?
Kai, magoya bayan can nashi, Alhaji, ina faɗa maka, ina mai tabbatar maka, har da wasu waɗanda kake ganin kamar wasu shugabanni ne a cikin jam'iyya sun bi shi. Alhaji, duk shiriri ta ce. Duk shiriri ta ce. A waɗansu ba abin da suke iya yi. Irin mu ɗin nan dai da ka ga mu ne muke yin komai. Mu ɗin nan gani mu ne muke gudanar da komai. Zaben ya zo, mu za mu kare zaɓen, mu za mu gudanar da zaɓen.
Ko kuma ya ƙi tafiya da
A ba abin da zai kai mu, Alhaji. Ba za mu shiga cikin lilin shiriri ta ba, Alhaji. Muna son mu taimaki talakawa ne, ba wai mu wakilci kanmu a majalisa ba. A'a. Amma shi wani dan Wallahi kan shi ke wakilta.
Yana wakilta kanshi ne?
Da ya tashi zai koma jam'iyyar APC nan.
Wakilin al'umma ne.
A na faɗa ma wacce ita ce gayya tsiya. Gayyan na ayya gayya tsiya. Ai dan ayya ne ko? To ai kaga shi ne yake cikin gayya tsiya. Kamar yadda ya faɗa a gurin taron sa na APC da ya je ya shiga yi kutse. Ba san shi suke yi ba, Alhaji. Alhaji ba shi da Wallahi APC bai da kowa.
APC ma?
Ba shi da komai a APC. Alhaji, baka ga gurin taro ba da suka je gurin taron da ake karɓar shi? Baka ji ana cewa sai wani sai AG ba? Ba a ta tashi, Alhaji. Su sun san duk mutumin da ya ci amanar mutane, idan ya shigo jikinku to ku ja da baya ku ba shi guri, domin idan ya goga muku addu'ar al'umman nan sai ta kama ku kuma. Saboda muna na mata addu'a, Alhaji, da bakin shi shi wannan dan sarkin ƙauyen yake cewa idan na ci amanar ku 'yan jam'iyyar PDP, Allah ya karya ni. To tabbas muna cikin wannan addu'ar, Allah sai ya karya shi a cikin wannan tafiyar tashi da ya ɗauka ta rashin adalci.
Bakin shi ya wannan alƙawari.
Wannan alƙawari ya yi shi da yawa, ya yi shi a gidan Sunusi a jiya, ya yi shi a nan kan fa dandali inda yan jam'iyyar PDP suke zama da yan APC suke zama ake mu'amala ta arziki. Lalle a nan gurin ya faɗa mutanen jam'iyyar PDP cewa idan dai ya saba musu, Allah ya karya shi. To muna fata ko Allah ya karya shi, domin addu'ar da ya yi ai Allah zai tabbatar mai da ita, because saboda ya ci amanar al'ummar mutanen karamar hukumar Ikara da Kubau.
Amma da Lauje kenan, ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ikara. Shi ma Mustapha Isa ɗan kaka, mataimakin sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar ta Ikara, ya duro da ƙarfinsa domin farzo goron da ke bakinsa.
Sunana Mustapha Isa ɗan kaka, mataimakin sakatare na jam'iyyar PDP a mazaɓar Ikara.
Kai cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne?
Cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne, ligidi.
Malam Mustapha kaka, a cikin shirinmu na siyasar mu a yau, me ke tafe da kai?
Wato na shigo ne in yi wani tsokaci akan tuta da mai girma gwamnan jihar Kaduna jiya ya ba wasu 'yan gayye yuyuyu da suka fita daga jam'iyyar mu, suka ci amanar mu, suka koma jam'iyyar PD a APC. Wato a wannan taro, malam, inda ka je sai ka zama ma da Yarima hawaye saboda wulakanci da tozarci da aka mai a wannan guri.
An ce kuma ya fi kowa tara mutane ma a cikin su waɗannan 'yan takara.
Wannan fira ce, wannan tatsuniya ce, wannan ganganci. Duk wanda ya je wannan gurin ya ga abin da ya faru. Sai eji, sai Dakta. Sai waye, sai waye, amma ina tabbatar maka mutanen Yarima su da kansu komawa fa suke suna nannaɗa hoton suna sawa aljihu saboda kunya da ta saboda tsabar kunya da ta kama su a gurin.
Su yaran
Ba su da kowa, ba su je da kowa ba, dama kuma ba kowa. Saboda haka mu muke murna, muke farin ciki. Ashe dama abin duk gayya so ce gayya yuyuyu, dan bai da kowa, bai kuma je da kowa ba, ba mu ga kowa ba kuma a gurin. Duk wanda ya je wannan taro zai tabbatar maka da wannan. Domin me? Ina tabbatar maka mutanen eji, ni ban ma san waye ejin ba dai, amma su ne mutanen da suka fi kowa yawa a wannan guri. Su ne mutanen da suka fi kowa daga hotuna sai wani sai wani.
Yaran shi na cewa daga komawa jam'iyyar APC har ya shiga ran mai girma gwamna.
A to ai ba zai shiga ran mai girma gwamna ba. Bari in gaya maka ka ji, kai dan jarida. Duk abin da aka yi shi akan hanyar cin amana fa ba fa zai yi karko ba fa daga jam'iyyar PDP fa.
Amana ku ya ce?
Ya ci amanar mu.
Ba ka ganin mafitar al'umma ya kalla?
A'a, mafitar kanshi dai, mafitar kanshi. Domin bari in baka bari in dan baka wani labari kaɗan. Shi fa Yariman nan ya zo ba mu da kansila, ba mu da ciyama, ba mu da ɗan majalisar jiha, ba mu da na tarayya, ba mu da sanata, ba mu da gwamna, ba mu da shugaban ƙasa. Ya zo muka tasa shi a gaba sai da muka kai ga gaci. Duk fa ba wa'innan. Allah ya yi shi Muka yi shi, sannan kuma wai yau yake cewa ba a gurin Allah yake neman mulkin ba, a gurin wasu mutane yake neman mulkin. To saboda haka kaga wannan tafiya A to yanzu misali, kai da ka zo duk wani zaɓaɓɓe a jam'iyyar ka babu shi.
Shi da kanshi ya faɗa.
Allah ya ɗauka ya baka. Yau kuma kake jin cewar a'a, wasu da suke cikin gwamnati su ne za su baka zaɓe. Me kenan yake nufi? Baka ne wancan Allah da ya baka jiya baka da kowa, kaga baka yarda da shi ba kenan. Yau ka dogara ga wasu mutane ne, su ne za su iya ɗaukar wannan mulki su baka. Wanda kuma wannan yaudarar kai ce, ƙarya ce, ba haka al'amarin yake ba.
Ƙwarin gwiwa kuke da shi idan jam'iyyar APC ta tsaye da Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damau takara a karo na biyu?
To ai baka ji ba, ai alhamdulillah, ai mu muna fata Allah Ubangiji ya ba su iko su sa shi takara. Daga nan ne za su ga yadda ake wankin babban bargo na siyasa. Domin lokacin da ya zo dama ai mu muka shige gaba.
'Ya'yan jam'iyyar adawa ta APC fa suna ikirarin cewa an shafe jam'iyyar ku ta PDP a ƙaramar hukumar Ikara.
To ai duk wanda yake ƙaramar hukumar Ikara ya san me yake faruwa a siyasance. Ko daga ranar da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna, ko in ce aka yi daɗi dan ba zaɓe aka yi ba, kowa ya ga abin da ya faru. Da sun bari an taka zaɓen ai sun san me zai biyo baya. Ba su bari an yi ba. Suka naɗa wanda suke so, suka ba wanda suka ga dama. Amma ina tabbatar maka har gobe muna nan muna da kumin abin da suka yi mana a zaɓen ƙananan hukumomi, kuma muna nan muna jiran su a babban zaɓe mai zuwa na 2027. Dole za mu mai da biki irin na siyasa.
Kuna da ƙwarin gwiwa haka?
A sosai ma kuwa. Kuma ina tabbatar maka wai duk wannan magana da ake Yarima ya fita, ya fita da mutane, suwa ya tafi da su, su wane ne yan gayyaso
Ya kwashe rabin 'ya'yan jam'iyyar PDP.
Dan jarida kenan. To bari ka ji in gaya maka, duk a mutanen da ya fita da su Ikara da Kubau, babu wani mutum mai amfani wanda Yarima ya tafi da shi. In kuma da shi, ina so wani daga ɓangaren shi ya fito ya gaya mana ya tafi da wani. Mu fa muke zaɓen nan, mu muke tsare akwatunan nan, mu muke zuwa INEC mu tsare ƙuri'unmu, mun san waye yake zuwa ya gwagwarmaya a jajirce, mun san su waye suke siyasa a ɗaka a tabarma. Saboda haka Yarima bai tafi da kowa ba sai yara 'yan ƙanana 'yan kuci ku ba mu masu neman na abinci. Wannan ba su laifi ba in sun bi shi, su je su ci gaba da karɓar 30 50 ɗinsu.
Neman na abinci suke.
Ƙwarai kuwa. Ai ita siyasa daga lokacin da ka nuna ma ɗan siyasa na abinci kake nema, to ka gane baka da wani yanci sai yadda ya ga dama zai juya. Saboda haka mu muna nan akan aƙidar mu ta PDP, muna nan muna goyon bayan talakawan Najeriya. In
Ina Mustapha, har yanzu fa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP suna rubuta resignation letter na barin jam'iyyar suna komawa ta. Kada wata ran mu tsinci resignation letter ka fa a kafafen sada zumunta.
To ai kamar yadda kullum nake faɗe shi ne, ita siyasa kullum muna faɗi tana juyawa kowane irin lokaci. Ba za ka ci alwashi ka ce a'a kai kana da tabbacin yau ba za ka shiga can ko ba za ka fita nan ba, amma dalilan da ke sawa a fita ya zama dalili irin na neman mafitar al'umma, ba dalili na neman mafitar kanka kai kaɗai ba, wanda shine abin da Yariman Damau da shi da 'yan tsirarin 'yan kuci ku ba mun shi suka yi.
Wannan kira za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027?
A mu kiran da za mu ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ikara da Kubau da ma jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya shine kowa ya naɗe ƙafar wandon shi, kowa zo mu shirya wannan gwamnati wacce bata tsinana ma talakawan Najeriya komai ba face masifa da bala'in da ake ciki. Kuma kullum kwanan duniya mu shi wannan shine da awar mu. In har za mu samu sahihiyar gwamnati wacce za ta ji koken al'umma ta share musu kukansu, mu wannan shine abin da muke fata. Ba wai ka ɗauki 30,000 50,000 ka babu ba, wannan mun wuce wannan lissafin mu.
Mataimakin sakataren jam'iyyar PDP kenan, wato Mustapha Isa ɗan kaka, inda yake jan hankalin 'ya'yan jam'iyyar adawa ta APC da su yi hankali da wancan ɗan majalisar da ya tattaro komatsansa ya dawo ya tare musu, kada ya ci amanarsu kamar yadda su ma ya ci tasu. Kafin mu karkare shirin, sai kun ji abin da Honorable Kabiru Abdullahi Ta'u ya ce, tsohon ɗan takarar kansila a jam'iyyar ta PDP a shekarun baya.
Sunana Kabir Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Kabiru Gidan Tawo.
Malam Kabiru, a wace jam'iyya kake?
A'a, uwa maba da mama.
Ka ce uwa Wace?
Ta gaskiya. PDP, jam'iyyar PDP. Ni dan jam'iyyar PDP ne. Babu abin da bai samu ba a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ta mai uwa, ta mai uba. Ni nan Kabiru zan iya ɗauko maka hoton shi ka ɗauka ka nuna a lokacin da yake a ƙanjame, a lalace, ko na fatarar rashin mulki ne.
Ana cewa shi Yariman Damo kafin ya nemi takara a jam'iyyar PDP mutum ne mai arziki da kuma arziki shi ya shigo wannan jam'iyya ta PDP.
Ai mai arziki baya neman tsaya, Alhaji Babangida. Shi mai arziki kullum kwanan duniya neman arziki, kuma arzikin PDP ya shigo ya zama mai arzikin da kowa ya san shi. A da can wa ya san shi? Sai dai ka ce Yariman Kwaba, amma ba wani Yariman Damu. Saboda in ka ce wai magana ne ta magana wai shi dama can mai arziki ne, shi mai arziki me yake nema? Kullum kwanan duniya a ce maka mai arziki shi yana neman haɓaka arzikin shi. Da kuma ya tashi neman haɓaka arzikin shi sai ya ga ina ne ya kamata ya makale, sai ya makale wa PDP domin ita ce riga asirin shi, rufin asirin shi ita ce.
Ya kaji lokacin da aka ce ya bar jam'iyyar ku ya koma jam'iyyar adawa?
A gaskiya babu da, domin duk ɗan siyasa na gari shi baya burin ya rasa ƙuri'a ƙwaya ɗaya, to ballantana kuma babba wanda yake shi ku kuka yi wahala kuka shiga da shi ruwa, iska, daji, cikin gari, kuka nemi mai dama, Allah maɗaukakin sarki ya bashi dama, kuma sannan a ce wai ya fita ya baku kenan, ya ci yaƙi da ku, ya baku da kama kuturun bawa.
Kuma ce ya tattare muku mutane.
Ya tattara suwa?
Ya tafi da su jam'iyyar adawa.
A'a, ya tattara masu kwaɗayi dai. Ai ni jam'iyya nake yi.
Masu kwaɗayi ne?
Eh, masu kwaɗayi ne. Saboda ni jam'iyya nake yi, ni PDP nake yi, ba Yarima ba. Ni duk wanda jam'iyyar PDP ta tsayar, in dai na fuskanci mutum ne adali, arziki, wanda za mu tafi neman arziki tare da shi, wallahi ina goyon bayan shi. Da haka Alhaji Babangida, wannan abin da muke kallo wai dan Yarima ya ban mu ya tafi, ba shi zai hana mu mu samu wani ba. Kuma dama mu ai ba ya mana komai. Me yake ma jam'iyyar PDP? Wallahi tallahi a wahalar da aka ma Yarima kashi 100, wallahi tallahi bai ma dan PDP kashi 5 ba. Kai ba ma a Ikara ba, har a Kubau din bai ma kowa ba.
Ya yi kyaututtuka ba, sannan ya yi empowerment da yawa ga matasa.
A wannan matasan waye ma empowerment din? Duk wanda yawa empowerment din yanzu a kira shi in gan shi me yake da shi. Empowerment din da za a ɗauki tsohon abu a baka, in a baka tsohon abu kuma kai kanka wajen tsohon kafin ka samu kuɗin ma da zaka gyara shi ka hau, sai ka sai da wani abun naka, kila ma sai ka dan ragowa filin da kake da shi na gefe guda, sai ka sayar ka haɗa ka tashi ka kashe kanka kuma ka raya wani.
Malam Kabiru, kada fa adawa ta shiga, ya raba muku mashina a jam'iyyar PDP, sannan ya raba abubuwa da yawa wanda su kansu 'ya'yan jam'iyyar PDP a wannan lokaci suna alfahari da.
Su waɗannan waɗanda ya rabawa, in ka lura su ne nan waɗanda ya kwasa ya tafi da su sabida kwaɗayi. Domin mun ji labarin an ce ma wai sabida tsabar isa da fangima da nunawa kai mai kwaɗayi, kwaɗayinka ne zai kawo ka, ɗaga waya yake ce maka minti 5 na baka daga nan zuwa lokaci kaza ka dawo APC. To in ba kwaɗayayye ba, mara tunani ba, mara sanin abin da ya kamata ba, ina kai ina ce ba ka zo ka same ni a jam'iyya, sannan kuma ka ce wai ka bani minti 5 kenan, umarni ma kake bani, ba ma ra'ayina kake buƙata ba, a'a, ƙarfin iko kake nuna, wanda kuma siyasa ba wani ƙarfin iko, siyasa ta jama'a ce, ta neman jama'a ce, wanda duk ya rasa jama'a kuma ba shi ba siyasa, ba ɗan siyasa.
Ka hidimta wa Honorable Yariman Damo, me ka amfana da shi a mulki?
Tsiya, tsiya na amfana da shi, saboda duk inda na shiga ana cewa wancan wane ne na Yarima Damo, suna da negotiating da shi, musamman wasu 'yan hotuna da muka yi da shi a ɗan dinga yin posting ɗinsu. To mutane sun dinga tunanin wane wane. Wallahi tallahi tsinken sakace ni Kabiru ban taɓa ya ƙigala daga jikin tsintsiyar da yake shara da ita.
Honorable Kabiru Abdullahi Ta'u kenan, tsohon ɗan takarar kansila a jam'iyyar ta PDP a wasu shekarun baya. Ma sauraro, zan tsaya cak a nan, sai kuma wani makon za ku ji ni ɗauke da wani sabon shirin. Ismail Hamza Ismail Presdo nake cewa.